Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masu kallon mu a kai tsaye dai yanzu ga mu a bakin makabarta ta Ɗandolo a nan Goron Dutse, wadda wannan makabarta ita ce makabartar da ake sa ran za a ko kuma nan za a binne shi a marigayi Dr. Ahmad Ibrahim BUK. Wannan makabarta ce mai tarihi wadda a nan ake binne mutane da yawa, manyan mutane. To insha Allah nan za a sutura na shi Dr. Ahmad BUK, wanda kamar yadda na faɗa kan cewar al'umma ne a cikin wannan gari mai albarka da wajensa wanda suka halarci wannan guri don halartar sallar jana'iza ta shi shehin malami Dr. Ahmad BUK. Kamar kuma yadda muka gani a baya ɗazu, bayan kammala sallah ta shi malam, aka taho da gawarsa zuwa wannan makabarta. Kusan an shafe minti 30, 40 a hanya. Yanzu har yanzu al'umma ne suke tuttuɗowa, inda an rasa hanya da za a fito da ita wannan mota da ta ɗauko gawar malam, wanda kuma yanzu haka mutane saboda nisa da suka samu daga inda wannan gawa take ko inda za a binne malam, da haka kafafen yaɗa labarai, rediyoyi na cikin jihar Kano, kowace kafa ka kunna sun jona a wannan jana'iza da ake gudanarwa yanzu haka. Ana saurara, an sauƙaƙa wa al'umma ba sai sun halarci wannan wuri ba. Wato har yanzu idan kuka duba za ku ga cewar ɗan adam ne maƙil suke jiran isowar wannan gawa ta shi shehin malami Dr. Ahmad Marigayi, Allah ya gafarta masa. Kamar yadda muke gani nan, mutane ne suke ta jiran isowar shi malam da Allah ya masa rasuwa a yau Juma'a. Allah ya gafarta wa malam, ya sa aljanna masa. Wato al'umma ne. Kamar yadda na faɗa baya cewa kafafen yaɗa labarai sun jona yadda wannan jana'iza take gudana kai tsaye. Kuma kamar yadda kuma kuke kallon mu ta wannan kafa ta Al-Ahbab TV a wannan shafi na Facebook kai tsaye, muna makabartar Ɗan Dolo a nan cikin birnin Kano a unguwar Goron Dutse, wanda alhamdulillahi an sauƙaƙa wa al'umma na nesa su ga yadda wannan jana'iza take gudana. Kuma kafafen yaɗa labarai su ma sun jona yadda wannan sallah take gudana kai tsaye.
Na gaban kai na wuce. Wannan mutum ya kulle.
A dinga matsa gefe sosai. A dinga matsa gefe.
Nan sai kun koma baya.
Na cikin motocin nan sai kun
Na cikin mota sai kun fice daga nan. Yawa, Allah sai kun baya. Nan sai kun da
Kusan an samu minti 40 Gawar malam tana hanya ana tahowa da ita sakamakon ɗimbin jama'a da suka halarci wannan jana'iza. Allah ya ji kan malam, Allah ya gafarta masa. Yanzu haka
Allah sai kun yi baya da Allah nan sai mota kan ta matsi.
Jami'an tsaro Suke rakiyar ta saboda samun hanzarin zuwa kan malam.
Allah sai kun yi nan. A dan buɗe hanya nan ba
Wato malam mutum ne na al'umma, kowane ɓangare malam kowa na shi. Malam mutum ne da ya koyar cikin usulubi da hikima da dabaru na da'awa a faɗin wannan ƙasa tamu da kuma ƙasashen musulmi baki ɗaya inda harshen Hausa yake zuwa. Wato alhamdulillahi, da'awar malam ta shiga loko da saƙo, ko ina lungu da kuma cewar shi Dr. Ahmad wato mutum ne na al'umma, mutum ne na kowane ɓangare. Ma'ana in na ce kowane ɓangare, ɓangaren ɗariƙu da kowane guri insha Allah. To kamar yadda nake faɗa cewar shi malami ya koyar da usulubi na da'awa wanda za ka ga al'ummatai kowa nashi ne, kowane ɓangare za ka ga na malami. Wanda aka shi sa al'umma gabaki ɗaya kusan jihar Kano gabaki ɗaya sun taru gurin jana'iza ta shi malam. Shi sa aka samu kusan minti 40 da yi masa sallah, amma har yanzu gawar ba ta iso zuwa wannan makabarta ba. Amma alhamdulillahi, kamar yadda kuke gani jami'an tsaro sun saisaita. Kamar kuma yadda aka sani dama shi mai girma mataimakin gwamnan jihar Kano da sarkin Kano duk sun halarci wannan sallah mai albarka. Alhamdulillah, ina tunanin ko su ne ma suka zo wannan makabarta suka biyo ita wannan gawa ta shehin malami marigayi a Dr. Ahmad. Wato al'umma ganin ido ne ga su nan birjik ta ko'ina ɗan adam ne. Wato yanzu nan inda nake hangowa nesa can gawar mota da ta ɗauko malam ne tun daga masallaci, wanda na gaya muku kusan minti, mun shafa minti 40 a hanya kafin samun hanyar da za a fita cikin unguwar.
Ta manya.
Ya sa Galadima ya ce shi kawai in ya mutu a bashi.
Ba ma rana ba, lokaci kai.
Idan mai kallo zai iya hangowa can nesa ga ita motar da suka ɗauko malam. Wato tun daga farkon titin makabartar zuwa ƙarshen sa ɗan adam kake gani iya ganin idonka, wanda suke jimami da alhinin rasuwar marigayi Dr. Ahmad Ibrahim BUK.
Gashi abun a yanzu yana bai.
Lafa in za ka.
Eh, zan ɗan zan shiga.
To ai hanyar ta cika. Dole ai sai an buɗe su.
Dala mai gida ɗan taimaka ka ɗan riƙe mu.
Na ga wasu suna fita, wasu ma suna
Duniya ta zo ƙarshe.
Bayan mutanen da suke cikin
Za mu ce to ba yana jin kwana 3 ne ko?
Gobe sati ɗaya.
A haba.
Allah.
Gobe sati ɗaya? Na ɗauka ba kwana 3 ba gobe.
Ranar Lahadi ne.
Sabar Ladi ne ko?
Lahadi ne.
Ladi ne.
Gaskiya.
Jibi kenan sati ɗaya. Yau kwana 5.
A da haka kai Dai muna kawo muku wannan jana'iza ne ta shafin Alhabab TV Facebook, inda ake gudanar da sallar jana'izar marigayi Dr. Ahmad BUK, wanda a yanzu haka ana gab da ƙarasowa da ita gawar shehin malamin. Allah ya ji malam, Allah ya gafarta masa. Nan al'umma ne ga su suke ta alhininsu da wannan jimami na shi malamin ne cikin makabartar da za a binne shehin malamin. Don haka idan an ƙaraso da
Sun zo ma dab da gurin ƙofar makabarta inda za a shigo kamar nan gurin. To gurin ne an matse.
Ta can suka shigo.
Eh, ta can suka shigo ai.
Ala, ina ne gurin da aka haƙa ramin nashi?
Ai ba za ka samu damar shiga ba. Can ne.
Ok, can ne gurin.
Wancan makabarta ɓangaren ne, ɗaya wancan ɓangaren ne.
Ok, ba wannan ba ne.
Eh, ba nan ba ne. Za ka iya shiga amma fa da ƙyar.
To, kamar yadda muke samu labarin cewar ashe ba ma wannan ɓangare ba ne inda za a binne shi shehin malami, ta can wancan ɓangaren ne. To, bara mu gani dai saboda halin jama'a ko za mu samu mu kai zuwa ga inda ake wannan sutura ta malam. Allah ya ji kan malam, Allah ya gafarta masa, Allah ya sa aljanna makomarsa. Wanda kai tsaye dai gashi nan al'umma ne suke ta tuttuɗuwa. Kamar yadda na faɗa, mai girma mataimakin gwamnan jihar Kano, Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, wanda shine yake fita yanzu da tawagarsa, wanda shi ma kamar yadda kuka kalla ya halarci wannan sallah ta marigayi Dr. Ahmad.
Ina da shekul shewar shigar na.
Kamar yadda na gaya muku cewar tawagar mai girma mataimakin gwamnan jihar Kano ne inda Ya halarci wannan makabarta.
Ambulan ne.
Kamar yadda nake gaya muku cewa ɗan adam ne ba masu katsinke, dubun dubatar al'umma ne suka halarci wannan jana'iza ta shehin malami marigayi. Allah ya ji kan malam Dr. Ahmad, ya sa aljanna makomarsa, ayyukansa da ya yi na alkhairi Allah ya sanya masa su a cikin mizaninsa na ayyukan hasana ranar kiyama. Wannan alama ce, wannan shaida ce ta cewar malam ya yi aikin alkhairi. Wannan shaida ce da take nuna cewar malam ya yi abin ayaba. Wannan alama ce ta cewar malam mutum ne na jama'a. Malam ya samu shaida da yabo.
Gafara, gafara.
Daga nan wani ne gashi nan saboda cunkoson jama'a ya samu yana jin ya suma saboda cunkoson al'umma. To, kamar da kuke gani ma ga nan na tafi, amma dai yanzu kai tsaye har yanzu ban san ta wani ɓangare ne inda ake ƙoƙarin inda za a binne shi shehin malamin ba. Sami ɗaya daga cikin wanda suka halarci wannan guri mu ji ta wani ɓangare ne.
Ina ganin kamar ta wannan ɓangaren ne inda ake jana'izar shi shehin malami Dr. Ahmad. Allah ya ji ƙan malam, Allah ya gafarta masa. To malam ya tara ɗan adam ganin ido. Ba za ka iya ƙirge dubun dubatar mutanen da suke zaune tun daga titin Kabuga cikin Tudun Yola, al'umma ne suke ta tuttuɗowa wato don halartar wannan jana'iza ta shehin malami. Allah ya gafarta wa Dakta, Allah ya sa aljanna makomarsa. Alhamdulillahi, kamar yadda kuke gani a wannan ɓangaren shine ɓangaren da aka kawo malam, kuma daga nesa za mu iya hango al'umma wanda sun yi cirko-cirko cikin alhini da jimami na rasuwar shehin malami. Wato yau Juma'a cikin ƙwaryar birnin Kano an tashi da wani alhini, an tashi da jimami, an tashi da abin al'ajabi da ya faru wannan al'umma ta jihar Kano da kuma Najeriya baki ɗaya. To Malam Dr. Ahmad mutum ne na mutane. Kamar yadda nake jin kabbara nake ji haka yanzu haka kabbara ne. Wato har yanzu kamar yadda nake gaya muku cewar ita gawar malam bata riga ta iso nan makabarta ba. Allahu akbar. Wato malam, Allah ya gafarta malam. Wato dubun dubatar mutane ne kamar yadda kuka gani a can titi, a can titi. To nan titi ne, mutane sun cika akan titin. To kuma nan yanzu haka da kuke gani, shi ma nan cikin makabartar ne yanzu haka jami'an tsaro ne suke ta ƙoƙarin yadda za su yi su a bari a shigo da ita gawar shehin malami. Kuma alhamdulillahi ina jin kamar yanzu ne ke jin kabbara daga bakin mutane. Wato ina ganin gawar malam ce ta riga ta iso wannan wuri. Allah ɗan afuwa. Da Allah ya haƙuri, ya labaran ɗan kaɗan. Allah ya afuwa kaɗan, Allah ya samu ɗan shiga da wannan. Kai daidai. Allah ne wani. Kai tsaye dai nan shi ne ina jin gurin da aka tanaji da za a binne shi kamar yadda muke jin kabbara kai tsaye, kuma wannan shi ne gurin da aka tanada don a binne shi malami. Wanda kai tsaye a yi haƙuri. An yi ne kamar wannan sallah ta Adam ne inda muke gani adam ne ba masu katsi kamar da gaya muku kusan minti 40 kenan da ɗauko gawar shi malam, amma ba ta iso wannan makabarta ba sai a yanzu kai tsaye. Kamar yadda nake jin kabbara ta mutane, shi malamin ce ta riga ta iso. Kowa ka gani nan cikin alhini yake da jimami na shi rasuwar shi malami. Kamar yadda kuka gani nan cikin kan titi yake ba masu
Eh mana, to ai jama'a ne suke tare da ita a haka.
Kamar yadda nake hangowa, kamar yadda masu saurare suke, masu kallo da saurare suke hangowa kai tsaye yanzu ga gawar shehin malami can, wanda yanzu haka an shigo ita wannan makabarta.
Kamar yadda nake ta faɗa tun ɗazu cewa kusan minti 40 kenan ko awa ɗaya da yin sallah wa malam a masallaci, amma gawar saboda cunkoson ɗan adam ba a riga an iso da ita ba sai a wannan karon yanzu haka. Ga shi nan kai tsaye an iso da ita wannan gawa ta shi malam a hannun Dr. Ahmad Mai Wato kamar yadda na faɗa cewa malam mutum ne na jama'a, mutum ne na kowane ɓangare. Shi yasa dubun dubatar mutane suka halarci wannan sallah ta malam da binne shi. Wato gawar malam ce yanzu da ke hange.
Daidai nan gurin shi ne kabarin.
Da Allah ya zan ɗan iya samun guri nan ɗan ɗauka.
Ba wannan ɗin ya yi ma.
Eh, zan da Hausa ina ɗan yin bayani.
Saboda rawa take wa.
A'a, na bayan mai rawani.
Eh, ina zuwa. Ai gyarawa nake yi.
A ba wannan rawanin. Shi ga shi. Irin rawanin sa.
Ga tukunyan ma.
Sai su fasa.
Wallahi ba ɗauke tukunyan ba.
To, wato kamar yadda muke gani, jami'an tsaro ne nan da 'yan agaji, an rasa yadda za a yi da ita wannan gawa. Ga su Malam Ibrahim Khalil, su Malam Abdulwahab, su Dr. Bashir Ali Umar, duk a yanda yake hangowa yanzu kai tsaye ga su ne suke ta ƙoƙarin saisaita ɗan adam ganin an shigar da ita gawar malam makwancinta. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Wato mutane ne suke ta suma saboda yanayi na cunkoso. Duk inda kawai ga ɗan adam ne cik, ba masa tsinke. Kamar yadda nake faɗa, mutane sai suma suke yi saboda yanayin zafi da yanayin cunkoso da yanayin mutane da suka halarci wannan guri mai albarka, gurin jana'izar Shehu Malam. Allahu Akbar. Wato malam, Allah ya gafarta masa. Allah ya sa aljanna masa. Wato har yanzu dai ba a kai ga shigar da gawar malam cikin kabari ba. Wato su Malam Ibrahim inda nake hangowa yanzu haka, su Malam Ibrahim Khalil da su Dr. Bashir da sauran malamai dai daga nan inda nake hangewa saboda cunkoson mutane, su ne suke ta fafutuka, suke ta ƙoƙarin nuna wa mutane Allah cewa a buɗa, a buɗa a samu a shigar da malam cikin makabartarsa. Wannan ita ce motar da ta shigo da malam kimanin kusan awa 1 da sallah, amma sai yanzu wannan gawa ta malam ta iso.
Malam Mustapha Abubakar Ramadan, shi ma na hango shi a bakin kabarin Dakta Marigayi. Allah mai gida, mai gida. Ɗaukan min ne na. Ok, video kake?
Ok, hoto kawai za
Za ka an ɓaɓɓalli ganyen bishiya ne wanda za a rufa a bakin kabari. Yanzu haka ma ina hango Malam Abdulwahab cikin turmutsutsun al'umma, gashi nan yana ƙoƙarin yadda za a yi a samu a shigar da marigayi cikin makwancinsa. Allahu Akbar. Allah ya ji kan dakta. Allah ya sa aljanna. Yawan muga mai muga mana. Yawwa. Muga? Yawwa, to masha Allah. Ku zo. Kamar yadda kuke gani kai tsaye daga bakin kabarin inda za a binne kamar yadda kuke gani kai tsaye daga bakin kabarin da za a
Wajen dirimi. Gab daga cikin katanga wajen bakin ƙofa.
Su Malam Nazifi, su Sani Murtala, su Malam Ibrahim, su Dr. Bashir. Kai tsaye suna ta fama, Malam Abdulwahab suna ta fama da al'umma kan su taimaka su ba da guri a samu a shigar da malam cikin makwancinsa. Gawa ta kusa minti 40 a kan hanya sai ta iso.
Dirimi da dirimi za ka yi. Ka je masa jikin dirimi dab da fita. Ai dirimi.
Wato saboda cunkoson mutane, kamar yadda na faɗa, mutane sai su ma suke wallahi sakamakon zafi da cunkoso da ɗan adam a wannan guri. Allah ya gafarta wa Dr. Ahmad.
Sauka za ka yi?
A gyara wajen. Sauka za ka yi? Wato kamar yadda nake gaya muku cewar saboda cunkoson ɗan adam, wato nan duk kabarrukan bayan Allah ne, to amma saboda mutane suna cikin alhini, suna cikin jimami, suna ta bi ta wasu gefen kabarin ma da sauransu saboda cunkoso. Haka nake hangowa ga wasu bayan Allah can suna ta addu'a ga mamata.
A cikin wannan makabarta mai albarka. Allah ya gafarta musu, Allah ya ji kansu, Allah ya sa aljanna. Wato har yanzu kamar yadda nake gani yanzu haka kai tsaye ina hangowa 'yan agaji ne suka kewaye bakin kabarin da za a sa marigayi, saboda a samu dai a samu a shigar da shi cikin makwancinsa. Kuma malamai suna ta ba da haƙuri, suna ta rarrashin mutane akan su ja baya, kowa so yake je ya je kusa da kabarin dakta. A kai tsaye yanzu na hango Baban Gwale, shi ma gashi can a bakin kabarin shi marigayi Dakta Ahmad, wato Sheikh Abubakar Abdulsalam Baban Gwale, shi ma gashi yana ta ƙoƙarin a fafutuka gurin ganin al'umma sun ba da guri an shigar da malam cikin makwancinsa. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya gafarta wa malam, Allah ya ji kansa. Wato al'ummar jihar Kano da faɗin Najeriya ana cikin alhini da jimami na rashi da aka yi, babban rashi, wato na shehin malami Dr. Ahmad Muke. Allah ya ji kan Dr. Ahmad, Allah ya gafarta masa, Allah ya sa aljanna makomarsa. Kai tsaye dai kuna kallon mu ta shafinmu na Facebook na Al-Ahbab TV daga makabartar Ɗandolo a nan Goron Dutse cikin birnin Kano. Allah ya gafarta masa. Kai tsaye yanzu haka ga wasu daga cikin malamai nan suma suna ta ƙara tuttuɗowa dai don samun a halartar wannan guri mai albarka. Allah ya ji kan malam, Allah ya gafarta masa.
Dr. Bashir ya kasa samun
Shi ne mai face mask ɗin can ko?
Ga shi nan da bakin face mask.
Eh.
Ai kamar hira ake da Dakta, kamar hira a ƙasar ban shi ba, kamar hira ake da malam anan, Malam Abdulwahab. Inda 'yan agajin nan suke hira ake da shi.
Wato ta baya gashi nan ina ganin za ku iya hango Shehu Malam Yola Abdulwahab inda yake ta nasiha, yake ta wa'azi ga 'yan uwa, yana ta ba su haƙuri akan jimamin da al'umma suke ciki. Allah ya gafarta wa dakta, Allah ya gafarta wa dakta, Allah ya ji kan dakta. Nan a cikin mota ina hango wasu daga cikin matasa masu da'awa. Ga Malam Saifullahi Adam As-Sudani a kan motar da aka ɗauko malam, wanda suna tare da suna cikin motar da aka kawo shi malam. Wanda kuma mun sami hali dai, Allah ya sa mun samu dama, za mu tattauna daga cikin wasu daga cikin malamai dangane da irin alhinin da ake ciki.
Malam Abdulwahab can ana hira da shi yana addu'a. Ana hira da shi. Ana hira da shi. Nan ana hira da shi. Ga wani ɗan agaji nan da bakin gilas. A wani mai ka gan shi.
A'a, ka dai.
Kai, in ya kama ka za.
Ka kama ni ai tawowa zan yi.
Yau sun fara shigowa.
Lala ɗan riƙe mun, zan sauka sai ka.
Sauka za ka yi? Wannan Facebook ɗin naka yayi wajen mutum 200 da wani abu. Annan, oh, ci gaba za ka yi? Wajen mutum 200 da wani abu. Naka ne, personal naka ne?
Gidan TV ne. Al'abab. Al'abab TV Germany. Sai dai gashi mun samu na sauko daga inda nake domin ƙarasowa inda ake ƙoƙarin shigar da malam cikin makwancinsa. Al'umma ne da malamai suke tare da wannan shi malam. Sai muna tare da Al'abab TV a nan makabarta. Kai tsaye muna tare da
Malam mule malam ke yawo. Eh. Madalla.
Malam ya ɗan shige da malam. Ɗan shi. Afuwa, bismillah. To, assalamu alaikum warahmatullahi. Akramakallahu. Malam ya ƙoƙari. Malam, kai tsaye kana tare da gidan TV na Al-Ahbab a Germany. Malam, muna so mu ji dangane da irin alhinin da muke ciki a wannan gari mai albarka na rasuwar babban malami Dr. Ahmad Ibrahim BUK.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhini sai dai kawai dai in yi dan bayani a matsayin kaina, amma ba zan iya fasale ne mutane. Musamman 1991 daga ya sai kasuwar muke tahowa a ƙafa. Ina zuwa biyu ke karatu. Bukhari na haka na siye shi naira 200 a hankali wallahi. Alhamdulillah, Allah ya amfani da damarsa ya wayar da kan al'umma a fahimci addini a sauƙi, a mu'amala kyakkyawa da dattawa.
Allah ya yafe masa, zuriyarsa kuma Allah ya musu albarka. Kuma mutuwan malami asara ce. Mu da muka saura ba mu san me zai faru gare mu ba, ya fatan alkhairi kawai. Allah ya yafe masa, Allah ya yafe masa.
Mun saurari jawabi daga Malam Ashir, wato ɗaya daga cikin jagorori na Alfurqan a nan garin Kano mai albarka. Allah ya saka da alkhairi. Kai sai dai yanzu haka muna makabartar inda
Malam masu
kafafen yaɗa labarai ne kai tsaye dai suke
Su masu haƙura ba su same su gida mana.
Wanda ya kamata a ce dama yanzu haka malamai saboda za a dole da su
Kaga mutane a kusa da rijiya ku biya a hankali. Bayan Allah nan, Allah ya saka ma da alheri. Allah ya saka ma da alheri. Ko ce Allah ya saka muku da alheri. Eh wallahi.
Biyu ne ko su uku ma a wajen.
Sai babu hanya ne.
Assalamu alaikum malam. Gajiya. Malam, afwa da Allah, bara ɗan ɗauki wannan.
Malam Ibrahim Khalil. To ni yanzu ina baya zan yi ko gaba? Ha hawa malam, ka yi haƙuri kawai.
Yawa, dan sa hannu, dan sa hannu.
Amin ya rabbi. Amin ya rabbul alamin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gashi nan malam, gashi nan bayan Malam Ibrahim Khalil. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai, inna lillahi, Imam Ahli Sunna ba.
Ku buɗa, ku buɗa.
Daga hannu. Daga hannu da addu'a.
Amin ya rabbi malam. Amin ya rabbul alamin.
Daina dannowa mana.
Amin ya rabbul alamin.
Malam Ibrahim Khalil.
Malam ne ba gurin suna ya haƙuri da Allah.
Muhammad Kai tsaye yanzu gashi haka muna tare.
Amin ya rabbul alamin.
Yawa, ya isa, ka daina shigowa, kaga bari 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 dannawa. Yawa, ku buɗa ma ne.
Allah ƙara lafiya, Allah ƙara nisan kwana. Allah ƙara nisan kwana.
Malam ya
Ku ba hankali, ku ba hankali bayan Allah.
Malam Hamza, yo baya.
Da Allah na gefe gefe su rinka karewa, da Allah kar a ture su. Na gefe gefe
Wato turmutsutsun al'umma ne nan. Wato malamai ne suke
Wanda zai musu gaisuwa je gida ya musu gaisuwa. Duk wanda zai je gaisuwa je musu gaisuwa a gida. Duk wanda zai musu gaisuwa je musu gaisuwa a gida. Ba hanya. Ba hanya.
Malam, mu je, mu je, mu je. Kai, subhanallah. Kai.
Wato dubatan al'umma ne suke ta cicciɓewa. Insha Allah ina so in na ɗan samu dama kai tsaye zan ɗan yi magana da malam insha Allah. To alhamdulillah, kamar yadda 'yan uwa kuke gani dai, ana ta fitowa ne daga wannan makabarta mai albarka. Aka binne Shehu Malami Dr. Ahmad Marigayi, Allah ya gafarta masa.
Sai na kama hannunsa haka na ce, Malam Abubakar Jibril, ka kai shi wajen principal ka ce na ce a ɗauke shi. Aka je da shi aka ɗauke shi legal. Ya zauna yana karatu legal. Yana zuwa biyu ke yana jin karatu. Inda zai fi mishi sauƙi shi ne zauna a nan ɗaya. Ba mai sauƙi ba, ba zai da sauƙi. Shi ne malamin Arabiya, malamin addinin musulunci, wanda ke karatu ya zama Dakta, ya zama PhD.
Dakta, na gajiya, abu lafiya, a riga mun gaisuwa. Dakta, ya gajiya, ya gida, ya ƙoƙari, ya ayyuka, ya haƙuri.
Ya zama shi ya waƙa.
Allah ya gafarta masa, Allah ya gaisa.
Ko gobe ka tambaye shi zai faɗa maka, ya faɗa ma wani wannan bai faɗa ma gaskiya. Abin da aka yi na kama shi na ce, Malam Abubakar Jibril, ka ce masa principal legal da Allah a ɗauki wannan. Sanadiyyar shiga shi legal kenan ya karatu. Da Allah ba shi hazi rabo a ciki, gashi ya zai har ya je ya karatu ya je shi magana ya zo dakta ba. Amma ya zo ya nuna min akwai malami sunan shi Albani. Saboda me? Saboda sun san littafansa ɗaya biyu uku suna karantawa. Amma wane ne Albani? Ai ba su san shi ba sosai. Ba su san shi ba sosai. Eh. In littafin shi ya fito wallahi shi na saya. Lokacin ita a kamar jana'iz wani Salah, wani yaro Sierra Leone ne. Shi project ɗin shi ya shekara guda. Waje na zai tsara a kamar jana'iz da ya rubuta shi na wani shi. Ina da akamar jana'iz na farko fitowa. Sannan daga baya ke ta bugowa wannan ya fito, wannan ya fito. To suna da shi ina kallon su ana dariya. To amma yanzu aka yi da su. Iya ilimin zalika mablaghuhum min al-ilm. Abin da suka sani.
To, na so a ce mun sami ganawa da wasu daga cikin maluma, amma abin ya ci tura saboda turmutsutsu da gosulo na ɗimbin jama'a, hakan bai samu yiwuwa ba, inda kawai Malam Ashir, ɗaya daga cikin jagorori na Alfurƙan, shi ne kawai muka samu dama ya iya mana bayani, kuma shi ma yana cikin bayani ya fara kuka. Kuma cunkoson jama'a ne ba zai bari mu samu mu tattauna da wasu daga cikin malamai ba saboda yanayin al'umma. Amma inda muka sami hali kafin mu karkare, za mu samu ɗaya daga cikin mu magana da shi insha Allah. Nan su Malam Abdulwahab ne suke ƙoƙarin fita daga wannan guri mai albarka. Nan su Malam Abdulwahab ne suke ƙoƙarin fita daga cikin.
Ya garin? Gamal.
To Allah ya gafarta malam. Allah ya gafarta.
Ka da baya.
To kai tsaye da yanzu al'umma ne suke ta fita daga cikin wannan makabarta, wanda an ɗan sami raguwar cunkoso kaɗan daga inda ake wannan janaza. Kuma mutane inda ake gaggaisawa, ana ta jimami, ana ta haƙurƙurtar da juna kan wannan babban rashi da aka yi a wannan jiha mai albarka da kuma wannan gari da kuma wannan ƙasa. Nan al'umma ne daban-daban suke ta addu'a a bakin wannan kabari mai albarka. Al'umma ne suke ta tuɗuwa kai tsaye bakin wannan kabari na marigayi Dr. Ahmad, suke ta addu'o'i ga shi wannan mamaci. Allah Ubangiji ya gafarta wa Dakta, Allah ya sa aljanna makomarsa. A wannan kusan shine ƙarshen abin da za mu iya kawo muku, saboda an riga an shigar da malam cikin makwancinsa, an binne shi, kuma al'umma suna ta fitowa, suna komawa zuwa ga gidajensu. Mu ma haka za mu karkare mu yi sallama da ku daga nan makabartar Ɗan Dolo a nan Goron Dutse, inda muka kawo muku tun daga huɗubar sallar Juma'a da aka gabatar da kuma sallar jana'iza da aka ta shi malami marigayi Dr. Ahmad, da kuma nan makabarta inda aka zo aka binne shi. Muka kawo muku kai tsaye, kuka kalli yadda abubuwan suka gudana ta wannan kafa ta Al-Ahbab TV a nan shafin Facebook. Ni da na gabatar, Abu Unaisa, nake cewa Allah Ubangiji ya gafarta wa Dr. Ahmad, Allah ya ji kansa, Allah ya sa aljanna makomarsa, iyalansa da ya bari Allah Ubangiji ya musu albarka, mu ɗalibansa da muke da rai Allah Ubangiji ya yi mana kyakkyawan ƙarshe in tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.